Assalamu alaikum ‘yan uwana masu kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka. Mafarki wani sirri ne da Allah ya ɓoye a cikin baccinmu. Wani lokaci yana zuwa da saƙo mai ɗauke da alkhairi, wani lokaci kuma yana zama gargaɗi ga mai mafarki. A yau za mu gano ma'anar mafarki da mutane da dama ke yi, wadda ke ɗauke da darasi da saƙo mai zurfi ta hanyar fassarar gaskiya bisa ruwayoyin malamai kamar Ibn Sirina. Don haka ku biyo ni har ƙarshen wannan bidiyo domin ku amfana da fassarar mafarki da cin dabino da abin da wannan mafarki ya ƙunsa. Don haka za mu fara fassarar mafarki da bishiyar dabino, sa'annan mu je ga fassarar mafarki da cin 'ya'yar dabino. Bishiyar dabino yana wakiltar mace mai daraja, haka nan kuma yana wakiltar namiji mai ilimi. Idan mace ta yi mafarki da bishiyar dabino, za ta auri namiji mai ilimi. Haka nan kuma idan namiji ne ya yi mafarki da bishiyar dabino, yana nuna masa cewa zai auri mace mai daraja. Idan ka ga bishiyar dabino a mafarkinka, sannan ka ci 'ya'yanta, wannan yana nuna maka samun ni'ima daga Allah, wato abin da kake nema zai tabbata a cikin sauƙi. Idan kuma aka ga bishiyar ta cika da 'ya'ya, wannan yana nufin samun yalwar arziki da farin ciki a rayuwar mai mafarki. Idan kuma bishiyar ta bushe ko ta faɗi, mafarkin yana nuna rashin albarka ko raunin dangantaka da wani mutum mai muhimmanci a rayuwar mai mafarki. Cin dabino mai daɗi, wannan yana nuna samun arziki ta halal, wato za ka samu buɗi mai albarka. Zai iya zama abinci ko wata ni'ima daga hanyar halal wanda za ka samu. Idan aka yi mafarki ana cin dabino, amma dabinon ya kasance ya yi tsami ko ya bushe, yana iya nuna cewa mafarkin yana siffanta maka rashin daidaiton rayuwa ko kuma kana shan wahala kafin ka sami sakamakon abin da kake nema a cikin harkokin rayuwarka. Ganin bishiyar dabino ta cika da 'ya'ya, wannan yana nuni da samun yalwar arziki da farin ciki a rayuwarka. Idan kuma bishiyar ta bushe ko ta faɗi, mafarkin yana nuni da rashin albarka da kake fuskanta a cikin harkokinka ko raunin dangantaka da wani mutum mai muhimmanci a rayuwarka. Ganin 'ya'yan dabino a mafarki ko ɗibansa ko kuma ɗaukan 'ya'yan, wannan yana nuni da mai mafarki zai auri wata mace daga babbar gida ko daga gida ta sarauta. Don haka sai ku kasance tare da mu a wannan sashin domin samun ilimomi a kan mafarkanku. Don haka sai ku rubuto da tambaya a kan mafarkinku.